Farar hula.
Cewa tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Wannan taro da suka yi abin Allah wadare ne, abin kunya a irin wannan ayyuka ba dare ba rana da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, su ne suka tunzura su suka zo suka yi abin da Bahaushe ke cewa tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Ka zo kana cewar an shekara 2 ba a yi komai ba, garin da aka gaji mulki a hannunku ba abin da ba ku lalata shi ba. Kuma mafi tashin hankali a wajensu shine musamman waɗannan kansiloli na jam'iyyarsu ta APC da suka hana su kuɗaɗensu na gratuity. Mai girma gwamna ya zo ya biya su kuɗi kimanin naira miliyan 15,000. Wannan ce ta daɗa fusata su suka fito suna wannan shirin kitima. Kuma abin takaici shine waɗanda na gani a cikin taron, musamman wanda ya jawabi a gurin, shine abin ya fi komai bani mamaki, shi Usman Alhaji kenan. Aƙalla wannan mutum ya haura shekara 80 kuma ya zo yana irin waɗannan abubuwa wanda yake abun kunya ne ƙwarai da gaske mai shekaru na a same shi a irin wannan abu mara gaskiya a cikinsa, mara kuma saiti, mara alƙibla. Ballantana mutumin da ya haura shekara 80 a ce har yanzu bai ɗau carbi ya koma ga Allah yana istighfari irin badagalar da ya shiga gwamnatin Gandujiya ake ta zargin su da ita ba a matsayinsa na tsoho wanda a al'ada dai ta yau da kullum da muka saba gani magana ce ta ai ta istighfari kawai domin lokaci ko da yaushe zai iya zuwa. Saboda haka wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske. Kuma ba su gama taron ba sai da suka haɗa da yarfe da sharri da ƙage da ƙarairayi. Ko ni yanzu zan ji kunya a ce na fito na dubi al'ummar jama'ar Kano na yi musu ƙarya irin wadda aka ji daga bakin shi wannan tsohon sakataren gwamnati na zamanin Ganduje, Alhaji Usman Alhaji.
Alhaji, ba za ka canza kalami ba, ƙarya kai tsaye.
A to ai sunanta kenan, domin haka Allah ya kira ta. Duk mutumin da ya zo ya faɗi abin da babu shi, wannan sunansa ƙarya.
Wai shekarun nake so ka duba.
Eh to ai baka sani ba. Akwai abin da ake dubawa idan abin da Bahaushe yake cewa idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar kada tsoho ba. Saboda haka tsufan Alhaji Usman Alhaji ya ce wai mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ranci kuɗi, ya ranto kuɗi dala miliyan 6.6 a cikin shekara 2. Kuma a matsayinsa na tsohon ɗan boko, tsohon ma'aikacin gwamnati, bai zo da hujjoji da za su tabbatar da wannan maganar ba. To ka san wannan girman allegation ɗin, akwai kalmar da tafi a ce mutum ƙarya yake yi, to ya kamata a
Ni abin da ce ba wa musaya kalma.
A ba ta da musaya.
Ba musaya.
Eh, ƙwarai da gaske, domin abin da ya sa mu da muka ji wannan jawabai daga bakin Alhaji Usman Alhaji, yanzu nan cikin gaggawa an naɗa kwamiti wanda aka ba shi aiki iri biyu. Na farko dai su je su bincika su ga cewar wannan ƙarya da wannan tsoho ya zunduma, wai Gandujiya ce ta jefa shi cikin haɗarin irin wannan abun kunya, tunda dama ita aikinta ne. Kamar yadda tarihi ya nuna, ko malami ne kai, ko jami'in tsaro ne kai, ko kai alƙali ne, idan ba kai taka tsantsan ba ka daka ta Gandujiya, to ba shakka sai kwaɓarka ta yi ruwa, sai ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga cewar darajarka ta faɗo daga idon al'umma. Bari in ba da misali. An taɓa yin wani kwamishina na 'yan sanda a jihar Kano ana ce masa Singa. Bayan da ba su yi ba Gandujiya su lalata masa darajarsa, ya furje, ya nuna shekaru kuma ya nuna cewar ya san za a mutu, da ya je ya dakata tasu sunansa ya ɓaci, ya ce ba aikin duk ma abin da za a yi sai dai a yi, ya tsira da mutuncinsa.
Mu koma ɗaya magana.
Haka ɓangaren, ina zuwa, haka ɓangaren shari'a, Justice Okoro, ba yanda ba su yi ba ɓangaren Gandujiya su ga sun zubar mai da mutunci, sun yaga rigar mutuncin shari'a. Wannan alƙali ya yi maza ya farga ya tabbatar cewar Gandujiya bata raɓe shi ta zubar masa da mutunci. To saboda haka shi ma Alhaji Usman Alhaji muna jiye masa tsoron kada ya dakata Gandujiya mutuncinsa da ya rage ya gama zubewa, domin wannan maganar yaron gobe ma ya san cewar ƙarya ce, babu ita. Da girma gwamnan jihar Kano bai taɓa ciyo bashi ba. Saboda haka mun kafa kwamiti wanda zai yi bincike iri biyu. Bincike na farko dai, shin wannan ƙarya idan Gandujiya ce ta sa shi ya afka yake ƙoƙarin zubar da kimarsa a idon al'ummar jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya, to za mu bar shi da fitowar rana da faɗuwarta, za mu bar shi da al'ummar jihar Kano, domin Kanawa su ne maganin Gandujiya. Idan kuma wannan ƙarya dama tun da aka taso da ita aka taso, To ba shakka wannan kwamiti yana da gagarumin aiki, musamman da muke a nan ƙasa mai tsarki. Za a kafa kwamiti ya tabbatar da cewar idan har wannan ƙarya dama an saba da ita, to za a samu mutanen Gaya su tafi ɗakin Allah su yi ɗawafi, su nemo wa wannan bawan Allah sauƙi a wajen Allah kar ya mutu yana yi. Domin in tun da ƙuruciya aka fara wannan ƙarya, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shabba ala shay'in shaba alaihi. Idan mutum ya taso yana ƙarami ya koyi ƙarya ko kuma ya zama mutumin kirki, to ba shakka in ya tsufa ma zai juye ya koma halin da ya samu kansa a lokacin da yake ƙuruciya. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bisirq, ku dinga yin gaskiya. La yazalu al-abdu yasdiqu wa yasdiqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Idan har mutum ya rungumi gaskiya, to ba zai gushe ba har sai Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta shi a cikin masu gaskiya. Yace kuma iyyakum bil kadhib, ku kiyaye ƙarya.
Farar hula.